Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Kamar ko da yaushe ina yi mana fatan alkhairi baki ɗayan mu. Mai magana Aisha Humaira. Ƙarin bayani game da waƙar mu mai suna Aisha, waƙa ce wanda Rarara ya min ita, wanda zan saka shi a cikin fim ɗina mai suna A Cikin Biyu. Sannan A Cikin Biyu na fito a matsayin Aisha, sannan kuma shine ya zaɓi ɓangaren Aisha ya min waƙa wanda zan saka shi a cikin fim ɗina. Waƙoƙin guda biyu ne, ɗaya sunan waƙar Aisha, ɗaya kuma waƙar sunanta A Cikin Biyu. Idan Allah ya kai mu ranar Asabar mai zuwa, jibi kenan, insha Allah rabbi, da daddare za mu sakar muku waƙar Aisha sakamakon yawan tambayan waƙar da mutane suke yi. Amma dai ina son ku sani waƙar an yi ta ne domin fim ɗina. Ya yi min ita ne saboda in saka shi a cikin fim ɗina mai suna A Cikin Biyu, sannan kuma na fito a matsayin Aisha a cikin wannan fim ɗin. So shine takaitaccen ƙarin bayani game da wannan waƙar. Ranar Asabar za mu sakar muku Aisha da misalin ƙarfe 8 na dare a cikin YouTube channel ɗina mai suna Aishatul Humaira TV. Insha Allahu Rabbi ku kasance da mu ranar Asabar. Sannan idan mun sake shi ranar Asabar, ranar Litinin kuma za mu sakar muku ɗaya waƙar mai suna A Cikin Biyu. Insha Allahu Rabbi. Ina muku fatan alkhairi, na gode sosai. Waɗanda suka yi farin ciki da wannan waƙa da aka mun, ina godiya. Waɗanda kuma ba su san dalilin da yasa aka yi waƙar ba, to ga dalilin nan: an yi min waƙa ne amma domin in saka shi a cikin fim ɗina A Cikin Biyu. Rarara, na gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya bar zumunci. Na buƙaci waƙa guda ɗaya a wajenka, ka yi min guda biyu. Na gode, Allah ya bar ƙauna, Allah ya bar zumunci.